Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake jimurin kasancewa tare da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa, wanda ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman na saba jagoranta. Kamar kullum, kamar yadda wannan shiri naku ya saba ɗauko batutuwa daban-daban, musamman a wannan lokaci da kakar siyasa ke cin karanta babu babbaka a tarayyar Najeriya. Yau ma shirin ya gayyato bako na musamman domin yin tattaunawa akan wato ainihin yanayin siyasar ƙasar tun daga jiya zuwa yau, da ma tunanin yadda ya kamata ko kuma ake tunanin kasancewar ta a gobe. Sai dai kafin nan muna baku haƙuri da kuma neman afuwa saboda rashin zuwa shiri jiya da ta faru. Wannan kuma ya faru ne sakamakon wani rashi da aka yi wa shi Dr. Aminu Ismail Sagagi, wanda a yanzu haka ya tafi tarayyar Najeriya. Muna fata Allah ya kai shi lafiya. Kai tsaye zan gabatar da bakon namu na wannan rana, a Dr. Abdulmalik Nuhu Ningi, malami a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya. Dakta, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barkamu da warhaka.
Masha Allah. To, dakta dai malami ne a Jami'ar Abuja da ke tarayyar Najeriya, kuma mai yin fashin baki kan al'amuran yau da kullum da suke faruwa a rayuwar ɗan adam. Kafin mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan, za mu karanto lambobin mu wanda za ku iya shigowa kai tsaye daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma bayar da irin taku gudunmuwar, kai ko ma bayyana irin naku ra'ayin, musamman akan wannan batu da za mu tattauna a kai. 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ko ma kallon shirye-shiryen mu ta kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Sai mun ji daga gare ku. Dakta, na dawo gare ka.
To, masha Allah.
Ka ji abin da shirin namu zai tattauna a kai.
Ƙwarai ko,
Za mu kalli siyasar Najeriya ne a shekaran jiya da jiya da kuma yau. Sannan mu yi hasashe ko kuma kallon abin da ka iya faruwa a gobe. A karan farko za mu so mu ji wato ainihin yaya siyasa ta kasance a jiya ko kuma a shekaran jiya, a lokacin da tarayyar ta Najeriya tana hali na jarirantaka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kafin mu ce komai, ya kamata mu san mecece siyasa.
Haka.
Siyasa dai wata aba ce da Bature ke cewa wata hanya ce da ake yin ta domin al'umma, don ci gaban al'umma, daga al'umma.
Wato duk gaba ɗaya akan al'umma ya tare.
Komai akan al'umma, jin daɗi, zamantakewa ta al'umma. Wacce idan ba sake ba walwala, to za ka ga ɗan adam ya zama a takure yake. Tana nan ta yi hannun riga da mulki na sojoji.
Wanda shi mulki ne na
Yawwa, wanda kawai za a ce zan yi ne yanzu shikenan an yi shi.
Ba sa halewa wata majalisa ko
ba ba maganar talaka, ba talaka shi yake so, wancan yake so, ko kai yake so, ko nake so, a'a.
Ra'ayi ne na iya shi shugaba.
Ra'ayi ne kawai. An yi amfani da baki ƙarfin bindiga an hau kan ƙargar mulki. Amma ita siyasa ko demokradiyya, talaka shi ya ce wane nake so, saboda yana ganin cewa ya cancanta, zai kawo ci gaba ma al'ummarsa, zai kawo ci gaba wa ƙasarsa.
Wato wata amana ce da talaka ke dankawa.
Na'am, na baka amana saboda ba wai ka mun wani abu ni a matsayina ni kaɗai ba, a'a, Ma ni karan kaina ba, a'a, saboda ci gaban ƙasa, saboda ƙasar aka sa a gaba.
Karan kaina ba.
Wanda idan ƙasa ta ci gaba, kowa zai samu walwala, za a samu jin daɗi.
Wato ci gaban mutum ɗaya shi kaɗai ba shi ne ke kawo ƙasa ci gaba gaba ɗaya ba.
Ba shi Bane, ba shi bane. Ko da al'umma ce ita kaɗai, ci gaban ta ɓangare guda ai ba shine ci gaban ƙasa ba. Ya zamanto ba sani ba ni ɗan ɓangaren nan ne, ni ɗan ɓangaren can ne, ni ɗan al'ummar wannan wuri, ɗan a'a, babu. A ɗauko kowa a sa shi ɗungurungun. Shi shugaba ya ce a'a, yau kai ka zaɓe ni, yau kai baka zaɓe ni ba. Da zarar na hau kan ƙaraga, to kowa fa nawa ne, da wanda ya zaɓe ni da wanda bai zaɓe ni ba, saboda ci gaban ƙasa.
Wato irin abun nan da ake cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya kenan.
Al'umma ɗaya, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Ka kawo ka yi magana taken mazan jiya su Shagari, wai NPN ko ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Haka. To dakta, kai tsaye mun ji abin da ita karan kanta siyasa ta ginu a kai ko kuma take tsaye a kai.
ko
A za mu so kai tsaye mu ji A siyasar Najeriya, yaya yanayin siyasa ko kuma mecece siyasa a da a wajen 'yan siyasa a tarayyar Najeriya?
To, tun da Najeriya ta samu 'yancin kanta, sai aka ce to, waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka yi yunƙuri Najeriya ta samu 'yancin kanta, sun yi haka ne domin ci gaban ƙasa kamar yadda muka faɗa ɗazu. Da aka samu 'yanci, sai aka duba wannan ɓangaren wa ya cancanta, wancan ɓangaren wa ya cancanta, wannan ɓangaren wa ya cancanta. Shi ya kawo mutane irin su Sardauna Sokoto, su Ahmadu Bello.
Marigayi.
Marigayi.
Allah ya ji ƙan maza.
Yawwa. Shi ya kawo mutane kamar su Abubakar Tafawa Balewa, su Abubakar Tafawa Balewa. Shi ya kawo mutane kamar su Nnamdi Azikiwe, in ka je ƙasar Inyamurai. Shi ya kawo mutane kamar su
Obafemi.
Obafemi Awolowo ta ɓangaren Yarbawa kenan.
Wato ko ina sai aka haɗa, ba a tare abun a ɓangare guda ba.
Ko ina sai aka duba, a'a, Saboda a lokacin ƙasar ce a zuciyar mutane. Me yasa Abubakar Tafawa Balewa ya tafi Lagos? Ai Sardauna Sokoto ya ɗauko shi ya ce, "Kai ka tafi can, ni bari in zauna nan in tsare mana nan." Kuma a wannan lokacin da wuya ka ji an ce a'a, ɗan wane saboda daga wurin wane yake, bari a ɗauke shi a kai shi wani wuri. A'a.
Wato alfarma ba ta yi yawa a wancan lokaci ba.
Ba Maganar alfarma.
Sai dai iri ƙwazon kai kai ka.
Ƙwazon kai kai ka. Akwai alfarmar, ba za a ce babu ita gaba ɗaya ba, amma ƙalilan take.
Ba ta yi tasiri kamar yadda ta yi a yanzu
Ba ta yi tasiri wanda za a ce ko ka iya ko baka iya ba za a kai ka. Sai a duba cancanta da iyawa, a ɗauko ka a kai ka wuri.